الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala muna daren 13 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 12 ga watan uku miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga wannan masallaci na wannan babbar jami'a ta garin Maraɗiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce Suratul Kahf. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 12 daidai a cikin wannan sura. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Muna wannan aya ta biyu a cikin wannan sura, ba mu gushe ba, mun shiga bayanin abin da ya shafi ayyuka na gari. Wannan mun yi bayanin kalkasuwar ibada da kuma sharaɗin karɓuwar ibada, wanda mun zo muna bayanin sallah, wanda mun yi tahiya ƙwarai har cikin sallah ko, tunda har mun zo karatun suratul Fatiha, wanda mun yi bayani irin mahimmanci da kuma matsayin da wannan sura take da a cikin sallah. Duk wanda bai karanta ta ba to ba shi babu sallah, saboda hadisi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kenan ‘yan uwa, sai mu ƙara mai da hankali ƙwarai wurin koyon Alƙur'ani, musamman yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da shi Da kuma karantar da shi da kuma aiki da shi. Kamar yadda Abdullahi bin Salam yake cewa malamansu suna karantar da su Alkur'ani irin su Usman da sauransu, ya ce in suka karantar da su aya 10 ba za su ƙara ba sai an yaya, sai sun hardace, sai sun san ma'anar, sai sun yi aiki. Kenan duk karatun da ake yi, mutum ya sha karatu bai san me ake cewa ba, ba shi ba ne irin tsarin karatun da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da sahabbai shi. Shi karatun manzo Allah ana karanta ma ana ma bayanin me ake cewa. Muna fahimta? Shi yasa zaka ga wani ya hadace Alqur'ani amma bai san farlan sallah ba, bai san ya ake kaza, bai san ya ake kaza ba. Shi dai kawai yana ɗauke da Alqur'ani ne amma komi bai sani a cikin shi ba. Ko ba haka nan ba? To kaga wannan ana tsoron ya zama na me? Matsalul lazina humilu tarata su gashi da tarin har da amma da bai san komai a cikin ta ba. Shi kuma Imamu Shafi'i yana cewa malil ilmu illa amalu bihi, wanda wannan sura manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah bai saukar da ita a cikin Attaura da Injila ba, sai a cikin Alqur'ani. Shi yasa alkhairi ne ba ƙarami ba mu yi riko da wannan sura, tana da sirrika da yawa. To saboda lokaci za mu tahiya gaba. Kenan uwa, bayan mutum ya yi da karatun suratul Fatiha a cikin sallah sai ya ƙetara mi karatun sura ko? To kafin karatun sura ai akwai ghairul maghdubi alaihim waladdallin. To waladdallin sai a ce mi amin. To shi amin ɗin nan hadisi ya zo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah idan ya yi da karatun Fatiha yana cewa amin, sannan kuma yana jan sautin shi da amin in. Sai ya ce idza ammana al-imam fa aminu, iliman ya ce amin kuma ku ce amin. Kinan ba a riga liman cewa amin. Sabi yanzu sai ka ji ana sallah daga liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ji amin. Ko ba haka nan ba? Shi yasa karatu da aiki da shi, shi akkaɗai karatun hadisi da aiki da shi, shi akkaɗai zama lahiya ga musulmi. Mutum ya ce masu shafi'iya ke ko Hanbali aka ce kai ko Zakzakiya kake, ka zo ga na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ba haka nan ba ne ba? Kenan mu kiyaye ba a riga liman cewa amin, sai liman ya ɗauka, yana ɗauka sai ku ɗauka, liman sai ya rige ku ajewa. Muna fahimta? Kuma cewa amin innan yana da falala ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawa mata ma suna cewa amin ƙwarai da gaske, dan kuma yadda namiji zai ce amin haka mace za ta cewa amin, za ta ɗaga murya yadda zai ɗaga murya. Sannan cewa amin innan yana da falala. Na harko hadisi annan Muhammad sallam ya ce duk wanda amin in shi ta yi daidai da ta mala'iku, Allah zai gafarta mishi zunuban shi ko? Sannan kuma annan Muhammad sallam ya ce ba inda Yahuda suke muna hasada kamar wuri biyu ko? Sallama tsakaninmu da kuma mi cewa amin. To amin inna ana son mu gaye ta da ƙarfi har masallaci ya amsa. Kaka ce deranjaman ne, a'a babu deranjaman da iska, sunna ce. Ko ba haka nan ba? Ka sa akwai wani sai ce me malam ana amin inna da ƙarfi. Akwai diya habasi koko. To mu rinka cewa amin cikin sallah. In ta yi daidai da ta mala'iku Allah zai gafarta ma zunubanka. Kuma ya zama na amin in zaka ga yin bayan ta aminin limami ne, bayan liman ya ce amin. Muna tare yan uwa. Kenan mu yi ƙoƙari da yadda yanzu zaka ga ai mun riga mun saba daga an ce walad dalin sai mu ce amin ko? To mu saba tunda yanzu an ce mana ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. To bayan wannan amin sai karatu bayan Fatiha kenan ko? To shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a rawaito cewa in ya ida Fatiha bai yana shiru, ba wani ta'awuzi ko basmala da yake in ya ida Fatiha, kawai dira yake cikin karatu. Mun gane ko? Can baya ake yi, bayan an yi addu'a buɗe sallah ake ta'awuzi da basmala sai a karanta Fatiha. To daga ida Fatiha sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga cikin karatun sura. Wani lokaci manzo Allah yana tsawaitawa, wani lokaci kuma yana takaitawa.
Ba kullun ake tsawaita sallah ba. Muna gaya ma limamai ba kullun ba, kuma ba kullun ake takaita sallah ba. Sai kaga kawaye gari da wata kiyayya cikin mutane kai baka lura ba ma. Saboda mi? Ai ba sunna ba kake, ba sunna bace kullun ka ja sallah kai tai kai tai har wani daga ya shigo ganka masallaci ya ji kamar ya koma. Ko ba sunna ba ne ba na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wani lokaci manzo Allah yana takaita sallah ƙwarai, musamman yana halin balaguro ko in ya ji tari ko kuma rashin lahiya. Manzo Allah ya ce kai wani lokaci sai na yi niyya in na shiga sallah in ja, ya ce sai in ji tari ko kuma kukan yaro ƙarami. A ya ce sai in takaita. In kana sallah ka ji kukan yaro, manzo Allah ce sai a takaita, saboda yanzu ita mai wannan yaron in an ja sallah ba za ta taɓa samun nutsuwa cikin sallar ba, ko ba haka nan ba ne ba? To sai a sallame ta da wuri. Kuma ba an sauke muku ba, ku yi ta sallah yara na kuka, ko ba haka nan ba, kai ta ja. Za mu ji ku ga rahaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sujada yayi, wani yaro ya zo ya hau saman wuyan shi, wani da ya matsu sai ya dan dago haka ya ga wai lahiya muke muke haluwa, ya ce oh, ko da ya dago sai ga iko Allah, ko wani yaro ne ya yi ɗare ɗare bisa kan wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sai da aka lahiya ya rasulullah, ya ce ai yana sallah ne yayi sujada, sai wani yaro ya zo ya hau saman bayan shi. To kuma ya ga bari ya bar yaron ida buƙatar shi, kai ya zabara yaron bai gamsu ba, bai ida buƙatar shi ba. Kam mu yanzu yaro na shigowa masallaci ita nan ba wurin wasa ba ne ba, ba daidai ba ne ba wannan. Ku bar yara su yi wasa masallaci ƙwarai da gaske, ai dan ba su san ina ne ba shi yasa suke wasan. A wani kirkirarren hadisi ke da kwai ko da yara ƙanana daga masallaci yana kora hushin Allah, sai dai ya ƙara shi tun da ƙarya ce. Dan mi kuma ya ba ku zo kuka yi wasa cikin masallaci ba? Saboda kun san ba wurin wasa ba ne ba ko? Shi yasa ai wata rana ai wane ne cikin sahabbai ya ga yara suna wasa, ya musu tsawa, manzo Allah ya ce ku bar su, so kuke a ce addini mai yana da tsanani. Shi yaro yanzu baka gani ba sai ya daga hannu ya bugi maman shi ko baban shi, ko ba haka nan ba ne ba? Yarin take gare shi lokacin da ya san matsayin kaya zai daga hannu ya buge ka. To rahaman manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kai tari ma in na ji tari, manzon Allah ya ce sai in takaita sallah. Mu yanzu kai ta uhu ina jin ka, ba ya tausaya muka, ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu zaka ga liman in ya zo bai jin daɗin jikin shi kawai sai ya takaita sallah. Oh, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, ko ba haka nan ba ne? Da wani limamai za su ce mala hadamu. A hatta sallah asuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana takaita sallah ƙwarai. Wani lokaci an rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya karanta ƙanana daga cikin ƙananan surori, irin ka ce inna adaina ko iza ja a sallah asuba. Mu yanzu in ka karanta ta sai a ce inna lil sallah asuba, ko ba haka nan ba ne ba? Ba kullum ba ne ba ake ja. Manzo sallam yayi haka kware da gaske, nan ya kawo shi cikin sifatu salam. Wani lokaci kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan wannan sallah. To yan uwa kenan shi wannan karatun sura cikin sallah ba sharadi ba ne ba yanzu in ka karanta qul a'udhu birabbin nas to a raka'a ta gaba sai dai ka ɗauko bakar. A'a, duk inda kake so ka kama, duk inda kake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo a raka'a guda ya karanta Ar-Rahman da suratul Najm, da Allah suna haɗuwa suna kulkusa. A wani lokaci ya karanta suratul Qamar, ya karanta suratul Haqa, ai kaga akwai tazara ko ba haka nan ba? To manzo Allah sallallahu alaihi yana hadawa wasu surori masu alaka da juna, wasu surori da ba su da alaka da juna. Ba sharadi ba ne ba cewa wai in ka zo dole yanzu in ka karanta qul a'udhu birabbil falaq to in ka so gaba sai qul a'udhu birabbin nas. A'a, gashi manzo Allah sallallahu alaihi yana yi. In ka ce makaruhi ne, kai ne makaruhi kware da gaske. To aikin manzo Allah zaka karantawa, ku karanta za ku ga irin surori yadda manzo Allah yake cakudewa kware da gaske. To mu nan akwai wasu daga cikin malika wanda suke kallon wannan makaruhi ne, to magana tasu ma ita ce makaruhi, saboda mi ya tabbata a sunna. Muna fahimta ko? Haka ya halitta ka haɗa sura biyu ko uku a raka'a guda.
Ƙwarai da gaske. To yanzu bayan annan Muhammad sallam ya yi da wannan kahin ya tahi ruku'i, kamar yadda daman jiya mun yi bayani halacce mutum ya tsaya ga Fatiha kaɗai ko? Za ka iya sallaka tun farko har ƙarshe da suratul Fatiha, kuma ba wata sujada ƙabli ko ba adi da za ka yi. Sannan akwai mas'ala na gaba, me hukuncin bayyana karatu da asirtawa? Bayyana karatu da asirtawa ƙarƙari malumai sun kai shi a matsayin sunna, wasu sun ce a sunna ce ma mustahabbiya. In ka zo sallar da ake bayyana karatu sai kamance baka bayyana karatu ba, babu wani ƙabli ko ba adi da za ka yi. Ta nan fa sai mutum ya yi tiriris, ko ba haka nan ba, saboda mai mutum bai saba ji ba, ko ba haka nan. Eh, da gangan ma in kai babu wani abu balle ka yi da mantuwa, ƙwarai da gaske. Na san tambayoyi yau sun yawa. To Allah kyauta. Sannan haka ƙiyamun laili, ana asarta ƙiyamun laili ana bayyanawa. Kai yanzu limamana da asarta suke mana ƙiyamun laili sun yi ta yamma haka. Koko. A ba san Philippines ta za su rinƙa yi. Amma da yake a bayyana ake kaga ai. To haka kenan uwa, annan Muhammad sallam yadda ya kasance yana karanta wannan surori, sannan kuma mun yi bayani baya haɗe aya da aya. Kina akwai halaccin mutum ya haɗa sura biyu da sauransu dai haka. To duk da in ka ɗauki littafin zaka ga hatta irin surorin da manzo Allah yake karantawa a sallah. Yanzu misali in ka ɗauki sallah asuba, wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta mufassal a ciki. Surori mufassal su ne ƙananan surori wanda kamar daga ƙafa abin da ya sama sallah asuba, irin su suratul waqi'a, irin su suratul tur, irin su suratul qaf wal qur'anul majid da makamantansu, irin su idza shamsu kuwirat, har idza zulzilatil ardu zilzalaha, da irin qul a'udhu birabbin nas da qul a'udhu birabbil falaq. Yaya a taba ji an karanta su? A irin surum da yasin da sauransu da ga sunan duka, suratul Saffat, alif lam mim, suratul sajda da hal ata alal insan. Haka a rakawoyi guda biyu na sallah alfijir, wanda su wannan rakawoyi ana yin su ne wani lokaci kafin sallah asuba ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta wani lokaci cikin su mi Fatiha. Wani kai wani hadisi ya ce yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake takaita wannan sallah ko kama ce bai karanta suratul Fatiha a cikin ta ba. Wani lokaci kawai sai manzo Allah ya karanta suratul Fatiha, wani lokaci ya hada da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ala Ibrahim wa isma'ila ko, da kuma qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum ko. To irin surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta, wannan ayoyin yake karanta a wannan raka'o'in, ko kuma falamma ahassa isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Haka yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad. Muna ai su kadai muka sani, wannan dubu mu san su ba. Kullum in mun zo raka'atul fajr me muke karanta? Qul ya da qul huwallahu ko. To Allah ji kanmu. Allah ji kanmu. Dullahin sazan nan ne da ba su gaya mana ya kamata mu, sai su bar mu ta shiga. To ga sallah asuba, kun ji irin surorin. Haka sallah asuba manzo Allah sallallahu alaihi wani lokaci yana tsawaita musamman raka'o'in nan guda biyu na farko. Wani sahabi ya ce sallah azhar a wurin manzo Allah sallallahu ba kullum ba, wani lokaci ya ce za a iya sai an tada sallai, sai ka hito daga gidanka ka je wata unguwa ka biya buƙatarka, ka dawo gida ka yi arwalla, ka zo masallaci ka tarra sa a raka'a ta farko. Kai kaje wani yayi tsoki tsoki ko ce haba mala wannan sallah yanzu ina mu yanzu ai bakin da aka tada sallah baka da arwala, Allah ji kanka. Koko a bakin musamman sallah da ba a bayyana karatu, ai bakin da aka tada mala an barka, har sauƙi sauƙi inda ake bayyana karatu. To kaga wani lokaci manzo sallam yana jan wannan surorin, wani lokaci kuma mi yana takaitawa.
Haka akwai surori wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake karantawa su ma, irin su suratul Sajda, irin su suratul Tariq, irin su suratul Buruj, irin su suratul Layl, irin su suratul Inshiqaq. To kaji, to ya aka yi aka gano yana karanta wannan surorin? Kuma ai ba a bayyana karatu sallah azhar ko? Ya aka yi aka gano? Ana ba da sata amsa jiya. Ƙwarai da gaske. Wata rana sahabbai suka ce in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara wani lokaci yana bayyana wasu ayoyi. Yanzu misali bayan ya ida suratul Fatiha sai ka ji, bayan ya ida suratul Fatiha sai ka ji ya ce mi? Eh, misali irin surorin da yake karanta sai ka ji ya ce was-sama'i zatil buruj. Ah. Sai dai na'am in aiki da ita malamu yanzu daga kaya ai ko sai an je sai an sai sai ya mai zaman da kai. Ko to kun ga kurin karaya wannan sunonin ko ba haka nan ba. Yanzu wata rana akwai inda muke wannan karatun. To mahi yawanci zaka ga mutane in ana karatu ba su da lokaci na su zauna su saurari karatu. To sai wanda suke zawa daga wurare daban-daban su ne suke zauna su saurari karatu, amma mutanen da ke wurin kaɗan ne ke tsaya su saurari karatu. Yanzu mun karanta annan Muhammad sallallahu alaihi in ya zo sallah, in ya karanta sabbi, in ya ce sabbi hisma rabbikal a'la sai ya tsaya, sai ya ce subhana rabbiyal a'la sai ya ci gaba. Yanzu ko da na jawo sabbi sai na tsaya cewa ake allazi kalaka fasawa, allazi kalaka fasawa, allazi kalaka fasawa. Sun hana ni in yi abin da nake so in, sai da na sallame ce kun gani abin da muke gaya muku ko? Hada liman in gaba na ce ka gani kai liman yanzu ba abin kumiya ba ne, na ce da ya mana gyara an ce kai ne gaba. Sai ya ce shi ma ya ji yan gaba ne sun yi. To ka gani kenan akwai sunnoni wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rishin raya su yake sa duk suna mutuwa, ba a jin su samsam. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bayyana wasu ayoyi a sallah wadda ake asarta karatu, kamar yadda na gaya muku ranar na wani yayi ko na suratul Fatiha ko. To mu ma sai mu yi ƙoƙari mu rinƙa rayawa. Ina gaya muku kaga na farko zaka samu ladar raye sunna ko, sannan kuma ka wayar da mutane ka ilmantar da su. Yanzu gashi na muna hira da shi nike cewa wani ya tambaye ni sai ya ce shi ma yana son ya tambaye ni dangance da wannan wutiri alƙunuta da ake. Shi can inda ya gani ya ga wani lokaci suna yin alƙunutun su kafin a yi ruku'i. Na ce ai in dai sallar wutiri ne abin da ake dama alƙunuta ana yin ta ne kafin ruku'i. Mu yanzu nan duk mahi yawanci sai an yi ruku'i a dago ake yin ta, kuma ba kullum ba ake. Mu kuma yanzu usazan mu kullum sai sun yi, kuma kullum sai sun dago daga ruku'i, kuma bai da asali dagowa daga ruku'i. Alƙunutun da ake ma in an ɗago daga ruku'i ita ce wadda in wani bala'i ya sabka ko an ji labari wani bala'i zai sabka. To amma da Allah mahiyawancin masallatan ya suke yi. Ka tsaye da liman in ka ce baka hadisin da ake wannan sai ce a saurara ni ma fa na ji ana yi. Koko? To ba mu da ƙoƙarin raya suna wallahi, sai in an karantar da ita sai a je a yi ta cewa to ka ji fa kaza, ka ji fa kaza, ka ji kaza, ka ji kaza. Muna karatu ne amma ba mu aiki da karatu, shine kawai matsalar mu. Allah ya kyauta. Mu yanzu ai kullun yi muke ko kuma kullun sai an dago daga ruku'i. Sannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a raka'o'i guda biyu na ƙarshe, sallar azhar da sallar la'asar da raka'a ta uku ta magariba da biyu na isha'i, wani lokaci bayan ya karanta Fatiha yana ƙara da sura. Kun yarda mun yi sallar manzo Allah ta yi wahalar koyo ga yawan malamai ma balle ga magarin mutane. Wani cewa za a shi tun da aka haife shi ma bai taɓa ji ba. Koko? A? Bai je makaranta ba. Kai yanzu ka zo rako'in nan guda bayan ka yi suratul Fatiha a ji ka ɗan bayyana ce to anya ko lahiya Ce ka gani ya shiga wani tunanin shi can daban, ya ƙyale mu, ya mamance sallah ake. To kaga duka wannan abubuwa ne wanda suka tabbata a sunna. Eh, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da ya tabbata daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga sallan manzo Allah sallam rako'i na farko yana tsawaitawa kamar lokacin da aka so tsawaitawa, amma yana sa raka'a ta farko bata kai tsawon ta biyu ba. Muna fahimta? Raka'a ta uku kuma bata kai tsawon ta biyu ba, raka'a ta huɗu kuma bata kai tsawon ta uku ba. To sai sallar la'asar ita ma kusan kamar haka nan ne. Sai abin da ya shahi nafila wadda ake bayan sallar magariba ko, ita kuma abin da ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad. Sai mu ketara sallar isha'i. Sallar isha'i a rako'i guda biyu na farko manzo Allah sallallahu yana karanta mi wasul mufassal, shine ai al mufassal mun ce daga kafa abin da ya kasa ko, to tsakiyar su shine malai ya ce yana karanta irin su wa shamsu wa duhaha da irin su idza sama'un shaqqat da wasu makamantansu da irin su suratul tin. Sannan annabi Muhammad sallallahu ya hana a tsawaita wannan sallar isha'i. Taw to yanzu na ai cewa ake sallar isha'i tsawaita ta ake ko, to an hana ka karanta karatun da manzo Allah yake a sallar magriba, surorin da yake karanta a sallar magriba sun yi tsaho saman kan surorin da yake karanta a sallar isha'i. A wani ya ce an ko malam kana gani ƙwarai da gaske. Mu yanzu yau ba ga ina hadisin Ma'az ko ina wanda ya zo Ma'az sai ya zo wurin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi sallah ko, sai ya koma can inda masallacin da yake limanci ya yi sallah. Kawai wata rana ya kabarta sallah, an ja sallah, wani ya dan matashi ya taho ko da ya zo ga jam'i sai kabarta sallah, ya ga Ma'azu ja yake ja yake, kai ce bai iya, ya koma dai ko ta yi sallar shi. Kwarai da gaske ko da ya ida sai aka ba Ma'azu labari, kai kai kai, ka ji abin da wane yi. Sai Ma'azu ya ce wannan ai aikin munafikai ne, munafiki ke haka nan. Kuma aka kwashe aka je aka ce mashi Ma'azu ya ce ma munafiki. Dan haka kaka yarda ka kai karan shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga irin wannan mutanen ko ina ba a rasa su, ko ba haka nan ba ne ba. Ko da aka zo na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana saurara kowa. Sai ya ce ya Rasulullah, ni na taho daga wurin uzurka na gaji, na zo shi Ma'azu sai ya zo wurin ka ya sallah, mu muna can masallaci muna jiran shi, kuma in ya zo sai ya ja muna sallah. Kawai ni kuma na ji ban iyawa, na koma kote guda na yi sallah ta, bayan na ida shi ne Ma'azu ya ce mana munafiki. Sai annabi ya ce afattanun anta ya Mu'az, ya Mu'az kai fitananne ne, kana son ka zama mai hitina. Mene manzo Allah ya ce dan me zaka ringa tsawaita ma mutane wannan sallah? Sai annabi sallam ya ce to ya kai dan uwana, me kake karantawa a cikin sallaka? Ya ce ya Rasulullah, ni gungunan nan da kuke kai da Ma'azu habin iya ba. Da kai ne sai ka ce a dan iskanci ni limai ni ne zaka Qur'anin kake ce ma gunguni, inna lillahi wa inna, jama'a ku bashi kashi, ya ce ma Qur'ani gunguni ko. To haka Allah sai ya jarabe ka wani ba adar ya zo daga tawa ya rinka ma irin wannan tambayoyin gangam gangam gangam, ko ba haka nan ba ne ba? Ha ba mala. Sai ma annabi ya ce mi kake ce Rasulullah, ni hogungunin nan da kuke kai da ba azumin iya shi ba cikin sallah. Mi kake ce ni kawai in na zo sallah in karanta suratul Fatiha in roki Allah ya bani aljanna ya tsare ni daga wuta, kawai abin da nake kenan, abin da kake kenan kawai. Sai manzo Allah ya ce to ai ni da Ma'azu duk gungunin nan da kaji muna yi, mu ma aljanna muke roƙo, muna roƙo Allah ya tsare mu daga wuta. Kaga hikima wurin isar da sako ko? To ka fahimci mutum yadda ya zo ma, kai mai da'awa, ka fahimci mutum yadda ya zo ma. Yanzu wannan karatun da muke, akwai mutane da suke bibiya da yawa, wasu su yi ta godiya su ce ai an tsaya an yi bayani kaza kaza, wani shi kuma sai ya sama yana kallon hakan tsayawar da aka yi bai kamata ba, sai shirya wasu bokaloli misali har da cin mutunci. Ban so yi magana ba saboda dai wannan misalin ne ya kawo.
Ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Da na fuskanci shi me ya zo yayi, sai na zuba mu zuciya ta ruwan sanyi. Na ce ya yi haƙuri da Allah, duk abin da yake kallon na kuskure ne ciki ya gaya mini zan gyara. Sai yake mamaki, a to daman ka yi haƙuri, ka san ita gaskiya cikin bayanan naka na ji wani bayani wanda na ji daɗin shi na gamsu da shi, na ce aha, na ji kana bayanin gaskiya ko ya ta zo ma amsa, to ka yi haƙuri da abin. Na ce ni ba mai da shi komi ba, ai kace ana saɓa wasu abubuwa, menene yake wanda ba daidai ba. To yanzu da na biya mishi jayayya za mu yi ta yi, na yi ta mai ina jira ya maido, ƙarshe sai da ya koma na san ya saurari karatuttuka tun jiya da dare sai zuwa yau kusan magariba sannan ya fara damun da amsoshi. To in ka fahimci mutum yadda yake kai ya baka wahala. Ni ban san shi ba, daga wata ƙasa ba ma daga Niger ba, SK mu daga ma Afirka ne. To yanzu kaga manzo Allah sallallahu alaihi sai ya fahimci wannan mutumin. Da ya fahimce shi ya yake yanzu da kai ne ka san ma'azumi a matsayin shi shine shugaban malamai ranar lahira ha. Manzo Allah ya ce kai tsakanin nisan shi da malamai kamar ka ɗauki wani duci ne ma ka je gaba, yana can gaba amma suna baya. Yanzu da kai ne sai ka ce ni wa ni ne amir ku, kuma ka ce mana ina gunguni, yanzu akwai ladabi ga wannan koko? To ya kake da ma'azu amir, kai da ba mu sani ba aljanna garanti ne ko kama shiga ko ba za ka shiga ba, koko ga wanda tun duniya an ce Musa ya aljanna ne. Kenan in ka fahimci mutum yadda yake sai ka yi mu'amala da shi yadda za ka fahimtar da shi saƙon da kake so ya fahimta, ka ci riba. Manzo Allah ce kai fitinanne ne. Manzo Allah ce ita wannan sura dan mi ba za ka karanta ma mutane irin su shamsu wa duha, irin su kaza, irin ƙananan surori daga saba abin da ya ƙasa. To kenan kun ga yana daga cikin sunna ba a tsawaita sallar isha'i. Muna fahimta yan uwa? To Allah kyauta. Sai abin da ya shahi sallar dare, ita za mu ƙetare ta saboda lokaci. Sai abin da ya shahi sallar witiri, ita ma tana daga cikin sallolin dare. Sai dai akwai wani dan me ake cewa wanda zaka ga su kuma mutanen mu kullum kullum sun riƙe witiri, kullum sabbi da kuliya da kulwa da falaki da nashi, ko ba haka nan ba ne ba? Ana sauyawa. Allah ya ba mu ikon gyara. Sallolin suna da yawa dai muna ƙetarewa. Sai abu na gaba shine manzo Allah sallallahu duka wannan karatun da yake a cikin sallah yana kyautata karatun shi, yana sakin sauti mai daɗi cikin karatun. Ba a san ka zo karatu garo garo, ko ba haka nan ba ne ba? A abun ba wani hikima, ka ji abu haka kama an jiƙa gari rogo bai jiƙa ba, kama ana rigima sai ka ji an ce ma karatu ne ake. A annan Muhammad sallam ya ce ku karanta wannan alƙur'anin ku yi mishi ado da muryoyinku. Wata rana manzo Allah yana wucewa ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana rera karatu alƙur'ani a gidan shi yana sallah da dare. Manzo Allah sai da ya tsaya saurara. Ya ce a wani haka Allah ya baka murya, lalle Allah ya baka irin murya Annabi Dawud. Ya ce manzo Allah ai baka sani ba ma, da na san kana nan da na ƙara gyara muryata. Ko ba haka nan ba? Shi yasa ai kaga yanzu daga an je irin dan karatu nan daga an ba wata sayyida ta kashe murya sai kaji ana mala wacce wani aji take. Koko? A haka nan ake yi. A in sun zo gida nan kuma sai abin da ka gani can dai ba kaji an kashe murya ba, yanzu an sauko ma ita gwaro-gwaro. To ana son mu rinƙa kyautatawa, sannan kuma ya zamana karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce in yana karanta alqur'ani ko kana jin karatun shi yadda ka san fassarar shi ake ma, harafi bayan harafi, babu sauri, tsaf duk inda ake ja sai ya tsaya ya ja. Muna fahimta ko? Kenan uwa, mu dage ƙwarai musamman wurin karatun nan fi sabilillahi, wasu mu suna wasu abubuwa wanda sai dai Allah ya kyauta. Kenan mu yi haƙuri. Haka wani lokaci kuma yana yurajji'u sautahu, shi wani abu ne wanda mun yi bayanin shi sai dai mutum ya sa karatun na sifatu salat. Shine wani lokaci in ya zo ga wasu ayoyi sai ya rinka kamar sauya sautin shi.
Aya guda sai maimaita ta kamar su uku, kuma jan nata sai bambanta. Muna fahimta ko? Kenan dai muhalli sha da abin da ake so shine nan mimi ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum, ko ku yi ma qur'ani ado da muryoyinku. Yace fa inna sautul hasan yazidul qur'ana husnan. Yace saboda sauti mai kyau, magana mai daɗi, murya mai zaƙi tana ƙara ma alƙur'ani galmi. Manzo Allah ce kai ku karanta alƙur'ani, ku kashe murya wurin karanta alƙur'ani har sai ya kai duk wanda ya ji ku ya ce mai wa'in karatun yana jin tsoron Allah. Mun gane ko? Kenan mu yi ƙoƙarin daidaita muryoyin mu wurin karanta alƙur'ani. Yau sai kaga discourse in mutum ya zo kaga yana ta ahem ahem, so yake dai yayi shi abin ya hito lahiya lau. To balle zaka magana da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ran nan nace muku, wasu mu yadda suke karanta alqur'ani yara ƙanana ma ba su yi ma magana haka nan, ko ba haka nan ba ne ba? Yau a ce kana ran kwantar kai da gwamna sai ka goge riga ka, amma sallah da wace riga kake zawa? Munafiki koko sai ka sa turare ya di ba mu best in nan sai bon ko ba haka nan ba ne? Saboda zaka haɗuwa da wani mutum koko. To amma Ubangiji mutum in zaka haɗuwa da shi baka bashi wannan daraja. Zaka zo kana magana sannu sannu duk kana jin me ake cewa. To balle Allah subhanahu wataala. Yau in ka ga wani ya kashe kwana yana apel, ka ce ka daman wani dama haka magana ka take ko ya laɓe can yana magana sulo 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 sulo. Ita ma makira tana can ta laɓe. In ka ji ta tana magana da mamasa cikin gida kamar ta natsa za ta haɗawa, amma ta laɓe can tana kashe mishi murya. Sai an zo sai ta rinƙa mai magana tsago tsago, cewa ga dama haka kike, ta ce kai ma haka kake. To kenan mu rinƙa kyautata muryar mu ƙwarai wurin karatun Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi yana umarni da aimi ya rinƙa rera Alƙur'ani, a rinƙa rerawa, ka rinƙa sassauya murya iri-iri. A nan ne malumai suke bayanin cewa ka kwaikwayi murya wani ma bid'a ne, haka haɗan Fodiyo ya ce. Ka kwaikwayi murya wani, ka riƙe murya wani, kai in ka gyara taka zai iya yiwa ta hita shi. Koko shi can tawa ya koya. Har manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ya ce kai baya tare da mu duk wanda bai rera alqur'ani. Kenan ba a san ka zo kana karatu ka rinka dace kalmomi, a'a ka rera kamar kana waƙa, kamar kana waƙa, haka ake son ka rinka rera alqur'ani. Kowa zai dan rera mana waƙa nan muje? A a kaji dukkan ma ba a sani ba. Nan wani in ka amshi sauran shi sai ka hita da gudu, duk Gwanja ne da bare ka zaka gani. Koko shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mana mu koyi wannan alqur'ani, mu koya, mu koya, mu koya. In ba koya ba za ka karanta ko ka lankwashe murya, zai yi wahala ko? To Allah ya datar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba wani abu da Allah yake son shi ba, jika shi wannan magana, irin sauti mai daɗi wurin karatun alƙur'ani. Allah yana son jin maganar da aka zo wanda ya zo karanta alƙur'ani ya tsaya ya rera sautin shi da kyau. Allah yana son shi. Dan Allah ko budurwarka ta ce kana tana sa abu ba kana yi ba, balle mamaka budurwarka ma in ta ce tana so sai ka ce a'a ai tunda kina so ni kin ji ashe abun ma haka yake da daɗi. Koko ko da ba ka san shi yanzu ka komo, to balle Allah subhanahu wata'ala. Sautin da Allah ya yi so jin daɗi shine mutumin da ya zo wurin karatu alƙur'ani ya rinƙare da sautin shi, duka da maza da mata. Kaka ce malam har da mu gobra da adara, ƙwarai da gaske kowa. Sai abin da ya shahi, to yanzu kaga ai an yi bayanin karatun suratul Fatiha ko da karatun sura, to me ya saura? Liman zai iya kuskure cikin karatu ko? To ya ake gyara mishi?
Sai dai ka ji masallaci ya amsa in ka jawo ƙasa ƙasa. Shi yasa wani Ustaz ya ce haba malam, ni za ni ra jahiliya mun gyara, ai daga na shiga gaba can sama na yi in yi ta yawo na ma ba su sani ba. Ya ce amma daga ka jawo ƙasa ƙasa sai ka ji masallaci ya amsa, kana racewa sai ka ji kowa ya tarbo ka. Ba haka ake yi ba. Shi yasa sahun gaba ake son a sa na wasu mai ake cewa ya zama nan wanda za su kasancewa kusan liman, mutane ne wanda suke masu ilimi. Masu ilimi yadda in liman yayi wani abu za su iya tada shi. To wannan hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru gare shi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sai karata alqur'ani ya dan cakuɗe mishi. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ida sallah sai ya ce to a wai a cikin ku babu Ubayy ne, Ubayy bin Ka'ab? Ya ce manzo Allah gane, ya ce ka yi sallah tare da mu? Ya ce ƙwarai da gaske. To me ya hana ka gyara mu ne? Ya ce ha ba waye mutum. A manzo Allah na karatu ka ji ya cije ka gyara. Ya ce ai mu ma dubin nan aka tsaya ko aya an soke ta. Ka je da sahabbai suke girman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga sai manzo Allah ya sunnanta mana wannan, ashe in liman ya gyara duk tarin karatun shi za a gyara mishi. Ga wanda ake ma wahayin yana ma haɗa dan mi ba a gyara mishi ba. To shi kuma wannan an in liman ana gane liman na buƙatar gyara, in ya zo karatu kaji liman ya yi shiru, to lokacin yake buƙata a tado shi. Kuma shi ma daga kaji wani ya ɗaga baki kai ka yi shiru. In son samu ne ma wanda suke gaban shi in kun sannan haka, amma ba daga an ce daga kace inna a tsaina kal kausar fasalli rabbika wani haka duk sai ka ji karatun ya cakuɗe ma saboda ka ja inda suka iya. Amma daga kayi can wurin ko oho wani an zo kiyamu lalle sai da aka zo sabbi ya ce yawwa yanzu aka fara. Ce yanzu aka fara karatu, su can wurin ba su san ina ake ba, kawai dai bi suke. To sannan kuma in liman na karatu sai yayi batan aya ya faɗa wata aya ko wata sura ko bar shi ya tayi shikenan, kakka maido shi. Ko an sallame sallah babu ruwanka yayi sote shike ina ruwanka shikenan, ai can cikin sallah ne ko ya kamo ta daman daga ka kamo ka ji ka cije ko ka yi duka ko kuma ka kamo wani wuri. Muna fahimta ko? Sai kuma wani abu na gaba wanda shine idan kana karatun alkur'ani cikin sallah wani lokaci shedan zai iya sama wasu wasi a cikin sallah ko? To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce wani sahabi da ake ce ma Usman bin Abi al-As ya ce ya Rasulullah inna shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati. Shedan ya shiga tsakanin sallata da karatun alqur'ani na, yalbisuha alayya, yana cakuɗa mana abubuwan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mishi zaka shaytan, kaga wani shaydani ne yuqalu lahu khinzubun, ana ce mishi khinzubun wannan shaydanin. Ya ce shi ne yake sa ma wannan abubuwan. Annabi ya ce fa'iza ahsastahu fata'awwaz billahi minhu. Bakin da ka ji ya zo ma da wannan shakkan, manzo Allah ya ce to ka nemi tsarin Allah ya tsare ka daga wannan shaidan. Sannan watful ala yasarika salasan, sai ka yi tohi a hagun inka so uku. Shine ka ce me? A wace isti'aza ake yi? To shi kenan, ni ma ban sani ba, mu tai gaba. Sai ruku'i. Ai dai baka ce mun baka taba yi ba ko? Tunda ba a taba yi ba sai mu bari, randa abu ka taba yi sai ka kira sai ka tambaya ya ake. Ko annabi ya ce sai ka roki Allah subhanahu wa wace iri ake yi? Wace iri ce irin ta ruqiya? Wace? Ita ake yi? A? Ku ba mu amsa. Ya ce sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ka, sai ka ce mi a'udhu billahi minash shaitanir rajim so uku. Sai ka yi mi? A a'udhu so nawa za ka yi afwan? A?
A bari mu karanta ka ji yadda ya ce. Yace fata awwaz billahi minhu, sai ka roki Allah subhanahu wata'ala, watful ala yasarika salasan, sai ka yi tohi so uku. Isti'aza so guda ake yi, tohin ne ake so uku. In kai yanzu misali karatunka ya dan cakuɗe da ka ji shakka, in shakka ta arme ka ciki, lokacin da bai arme ka ba shakka, dan ka yi so ɗaya, ka yi ƙoƙari ka yi mai tirizan kanka, ka maido kanka cikin sallah. To in abin ya zama ma yau da gobe, to shine daga sai ka yi a'udhu billahi minash shaitanir, sai ka karkato kanka zuwa hagum, sai ka yi to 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 so uku, tohi wanda miyau ke hita kaɗan a ciki. Mun gane ko? In kai wannan kana liman yaya? Ka zare za a cewa? Ka ji ko? To Allah ya kyauta. Sai abin da ya shahi in an ida duka wannan sai mu tahi ruku'i ko? To kahi ruku'i manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan gaba ne wanda yake gaskiya zaka ga masu kiyaye shi kaɗan ne daga cikin mu. Ba daga ka'ida karatu ba, fasalli li rabbika wanhar, Allahu akbar. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya ida karatu ya ce idza faraga min alqira'ati sakata saktatan. In ya ida karatu yana dan shiru na kilke second kamar lumfashi, sannan yayi kabbara ya tahi ruku'i. Ba daga an ida karatun sura ba ake zuwa ruku'i. Da Allah sallah ai kun san inna wajarna aba ana ala zalika ne, ko ba hakan nan ba? Kawai dai mun ga ana yi ne muke yi. To wai nan muna tahiya da sauri, to ina ga bayanin ake dalla dalla ba a ƙetare kowace gaba ba. To bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi in yayi wannan shirin ko sai ya daga hannuwan shi, sai ya ce Allahu akbar. To ruku'i shi ma za ka iya wannan kabarbarin, ko ka ce Allahu akbar sannan ka ɗaga hannu, ko kuma ka yi tare. Muna fahimta? To sannan daga tsaye ake ruku'i, daga tsaye ake kabbara, ba da ita ake tahiya ba. Mu yanzu ai mahiyanci da ita muke tahiya ko? Kana tsaye ka ce Allahu akbar sai kaga duk sun duso, musamman mata, sai kaga wata ta mata yin sujada, sai daga baya ta gano ashe ruku'i ne ake. Saboda me? Sallar kawai mun zo mun ga ana yi. Ka gwada yanzu da ka zo sallah ko ka yi tsaye bayan ka ida karatu, ka yi ɗan shirin nan kaɗan, sai ka ce Allahu akbar, sai ka ga wani hayya ya ruku'i. Koko? To ai ba haka manzo Allah ya ce daga tsaye za ka yi sannan ka tahi, sai ka yi kabbara sannan ka tahi. Kai kuma mai bin liman, sai liman ya yi ruku'i, ba in ya tahi ruku'i ake bin shi ba, sai ya yi ruku'i sannan ka motsa ma daga inda kake. Wallahi akwai mutanenmu wanda daga wani raganka yake sai ka zo sai dai kai ka tarda shi ne limai. Manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imam li yu'tama bi, an sa liman ne dan ayi koyi da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar ɗayan mu ba za ta taɓa cika ba matuƙar bayyin ruku'i. Duk ruku'i in ya lalace kuma babu wannan raka'a. To kuma sallar da aka yi ratan wata raka'a akwai ta? Babu ita. Kenan uwa sai mu yi ƙoƙari mu gyara. In kana sallah tare da liman ka jira sai liman yayi aiki sannan ka yi aiki. Kaka tahi tare da shi kuma kaka rige shi. Ka zama kanin liman mai biyayya tukuru sai liman yayi aiki. To nan matsalar da ake samu wasu limaman ne kuma shaf shaf sunan wani abu. Ka jira shi sai yayi. Ha ba malam, ai ka rasa raka'an nan. Kana jiran shi yana kai rukunin daman ɗaugawa zai. Ko ba haka nan ba? To kaga sai ka ce liman tsaya ka je da manzo Allah ya karantar ayi sallah. Koko in ka kwatanta mishi ya kishi sai ka bar bin shi sallah kawai. Da mutanen mu su gane muhimmancin wannan sallah ba ha. Sallah sai ka ji na cewa ni ho wannan rigimar taku ta yin izala ba ruwa na, duk inda sallah ta kama ni nake ka ji sakare. Wai shi gane yake gwanin, wai ko ina sallah ta kama shi yake. Ai ba gwanin ta bace ba. Kenan sallah ba ta da kima. Ko ina kake cin abinci? A kowane kaya kake sawa? Sai wanda ka zaɓa masu kyau masu nagarta ko? To don mi sallah kowa kake bi? Akwai liman inda kai da kanka ka san sallah, wannan sallah tashi wallahi a jahilce yake yin ta. Koko? Amma kuma sai kai ta bin shi haka nan.
Ka gyara mishi, in ya ƙi ɗaukar gyara kawai sai ka rabu da shi. Yanzu ka yarda ka shiga mota a ce to gashi sabon direba dai ne bai kware ba, amma kyauta zai kai ka. A ka yarda ka shiga, to dan mi sai sallah kowane direba bi kake ba gaira ita accident in sallah aka yi sai jahannama. A lokaci yayi, to saura minti na ko ya daidai kawai, saura minti 10. ‘Yan uwa, sai sifar ruku'i. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in yayi ruku'i daman daga tsaye zai ce Allahu akbar sai ya tahi ruku'i. To yanzu in ya tahi ruku'in nan yana sa hannuwan shi, wanga hannuwa, yanzu misali sai ya damƙe gwiwar shi ta ƙafa, yanzu sai ya zama nan ne gwiwa ta ta ƙafa ko, to manzo Allah in ya ruku'i sai ya sa hannun shi sai ya baje hannun, sai ya damƙe gwiwa haka, kamar ya damƙe gwiwar shi haka. Mun gane? Ai kowa ya gani ko haka. To yanzu ina son tafi, ku je ku yi bincike ku gani. Ku je ku yi bincike kan damƙe gwiwar nan in ka zo sallah. Ni na yarda in ka damƙe gwiwarka ko kai kamar ka damƙe ta a cikin ruku'i ko, yana taimaka ma yadda ka san in ka riƙe wannan abin da ke yawo, yadda ka san ka riƙe wani motsi ne a cikin jikinka, sai ka ga bayanka ya miƙo. Kenan ba a ruku'i a sa hannu ga ƙwabri ko ga cinya, a'a, sannan ana sawa, sannan kuma ba a haɗa jiki a yi ruku'i a haɗa hannu da ciki ko da baya, ba a yi. Hannuwa suna nesa da jikinka. Mun gane? Sannan kuma ba a lankwashe kai haka in an yi ruku'i. Ka san wani zaka ga in yi ruku'i saboda tsaba imani har wani resuwar yake lilu haka ya je yana ruku'in yayi haka. Ai na san kuna ganin su ko? Wani kuma zaka ga in yi ruku'in kama an goya mai jariri. Duka wannan ba daidai ba ne ba. Manzo Allah sallallahu an ce in yayi ruku'i in ka zuba ruwa zai tsaya a saman gadon bayan shi. Sannan bai duke kanshi haka kuma bai daga kanshi. In ka yi ruku'i idanuwanka gabanka ake son su kalla, ba inda za ka sujada ba, gabanka. In na ce gabanka ka kai ruku'i, kai mun yi karatu da kai taso. To duka yi ruku'i. To yanzu kaga nan hannuwan shiga shi sai ya sa ya baje ya tsanyin shi, sannan ya damƙa gwiwoyin shi a bayanka bai ba. To yanzu misali in bayan shi ya miƙe, to yanzu kaga kan shi ya ƙara ƙasa kaɗan, a ya ɗan ɗago kuma kaɗan. To yanzu kaga kai haka, to yanzu idanuwanka nan gabanka za su kallo ba can inda za ka sujada ba. To duke kanka yadda wasu suke, sai ka ga mutum ya yi haka a zirir kenan. Wasu kuma kamar iresuwar innan da ake, ɗan iresuwar innan duka, yawwa ka gani ko? A? To, an ce lokaci ya yi, sai mu bari haka nan ko? Ko a ƙetare a ta yi gaba? A wuce sallah wai tunda akwai sauran ibadodin. Yana da kyau mu gyara ko? Duk da dai muna bayanin sama-sama kenan sai mu saurara. Ko mu ida ruku'in sai zamana in mun zo za mu magana abin da ya shahi addu'o'in ruku'i. Wanda ruku'i manzo Allah sallallahu alaihi yana nutsuwa a ciki, kuma dole ne in ayi ruku'i a nutsu, ba daga an shi ake dagowa ba, a'a sai an jima kai. Wani lokaci ruku'in manzo Allah sallallahu alaihi da tsayuwar shi bambancin kaɗan ne. Aka ce in yayi awa guda a tsaye to ruku'i akalla zai minti 40 ko 50. Wani a ce eh da yake shi annabi ne kaji ko? A haka kuma in yayi ruku'i kamar minti 40 to in ya dago daga ruku'i a tsayin nan zai yi kamar minti 35 ko minti 30. Haka in ya tsaye sujada. Mun gane? To kenan yanzu in yayi minti 10 a tsaye, in ya zo ruku'i sai ya minti nawa? Aƙalla a yi minti 5. In aka ɗago daga ruku'i haka, in aka yi ta sujada. To kenan ana nutsuwa a cikin wannan rukunin na ruku'i, ba ƙaramin haɗari ba ne ba in ka rasa ruku'in ka ka rasa wannan raka'a. Mu nutsu ƙwarai, me ake cewa, Mu bar gaigawa. Duk wanda kaga yana ma wasa da sallah, kawai ka mai nasiha, in zai gyara, in ba zai gyara ba ka bar bin shi, saboda zai halakar da kai ne. Za a kai ka inda babu, za a karya ka ne inda babu gaba. Ka ce liman wane ka bi sallah, Allah ya ce na ce dole sai ka bi, sai ka bi wannan. Ni da na aiko manzo na ya ce ai cewa ya sallu kama ra'aytumuni usalli, ko ku yi sallah irin yadda kuka ga shi yana yi, ba irin yadda kuka ga liman irin ungo na yi ba. To sai mu saurara dai kawai har zuwa gobe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu rai. Abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan in akwai masu tambaya ko inda aka ji mun kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina neman ƙarin bayani bisa kan addu'a da ake yi a cikin abin da lafiya ko su
Cikin sujada, addu'a da ake yi nafila, irin addu'o'i ne wanda ake za mu zuwa mu ji su a cikin sujada. Addu'o'i ne ga sunan kaya guda, mu kuma kullun tun ta gado subhana rabbiyal a'la, wani ma subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, subhana, ko ba haka nan ba ne? Insha Allah ai daga mun idar ruku'i sai dagowa daga ruku'i ko sai tahiya sujada. Yanzu gobe in muka zo za mu tashi kan addu'o'in da ake yi a cikin ruku'i insha Allah ta'ala. Na'am.
Kamar da kuka bayani, ba a yin sujada ko kuma ko fatiha ko wani lokaci da ake yin biya ko kuma?
Sujada qabliya ko ba'diya ana yin su ne lokacin da mutum yayi ƙari ko kuma yayi ragi a cikin sallah. Yanzu kamar misali annabi Muhammad sallam yayi sallah, ina ji sallah azhar ko sallar asar, sai raka'a nawa? Biyu ko? Sai aka sallame, wani ya ce aka hito ana sallar nan haya ne, an haye saurin ida. Ce to ni ma dai abin ne. Sai wani ya zo ta mai manzo sallam, ya rasulullah, wai sallar nan an rage ta ne koko yaya? Annabi ya ce san ba a rage ta ba. Ya ce to in dai ba a rage ta ba manzo Allah ka yi mantuwa, dan raka'a biyu aka yi. Jama'a haka ne? Eh, raka'a biyu aka yi, to a koma a yi sallah. Sai aka koma aka yi raka'a bin nan. To yanzu bayan an sallame sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mi? Yayi sujada. Saboda me? An yi ƙarin wannan sallama da aka yi a cikin sallah. Kaga misali kenan ko? To wallahu ta'ala ala wa alam.
Raka'a biyu nan da aka tara, ya aka tara shi, ya aka yi limanci da wasu an yi tara sabon ikama, ya aka yi ko kuma an mutu ne kuma an yi?
Sabuwar iqama ai ba sabuwar sallah bace, daman ciki ake. Kawai kabbara za a yi a ci gaba daga inda aka tsaya. Ba wani iqama da za a yi, daga an wata iqama to kuma wata sakewa za a yi kenan. Na wani ya shiga gaba yana ba da sallah, a ce subhanallah can ya dawo, can a ce alhamdulillah, haka haka haka. Ƙarshe dai da ya sallame ya jiyo ce jama'a sallar da ta yi ko a sake wata. Allah ya kyauta. Kai ai ka bari wurin asalin suna ne ya zo. To yanzu da ya zo yana neman shi, sun ga mutum da mayan kaya da hulla, su kuma ga su yara matasa ne amma da irin rigunan su na matasa. Sai suka ga mutum da man kaya da hulla suka ce malam bismillah, ya shiga sallah. A ce can ya dawo, a ce can ya dawo, a ce can ya dawo. Ƙarshe dai aka samu aka zo tahiya aka sallame da ƙyal. To shi da kanshi sai ya ce to jama'a sallar ne ta yi ƙwari. Subhanallah. Wa alaikum salam.
Wurin abun da witiri bayan an yi shafa'i za a yi ake tsakanin lokacin shafa'i da witiri ana iya magana ko kuma?
Na'am. Hahira ana iya zuwa. Baka ji ba? Wanda ya ja gaya mishi.
Ana iya zuwa wuri
Eh, ko ba ka da inda kake zuwa hira? A samu ma? A akwai ko? Masha Allah. To shikenan. Anna ran nan ka mishi ko? Yawa. Kada ka gani kuma ka sa gobe ya ƙi zuwa wurin tafsirin ka ƙyale.
A ce sai ya je can wurin. Demand explication. Alaikum salam.
Kamar mutum yake bin ɗan biya sallah, ya san ɗan biya.
Eh.
Yana bin shi don kwaɗayin ya samu ladan jami'i. Ladan nan da yake tunani zai same shi kuma.
To a sallar daidai ake yin ta? Shine abin tambaya. Sallar daidai ake yin ta? To ba ka da amsa, haka binciko. Na'am.
Ana yin sallar dare. Sai dai bayan sallah abin da
A'a, bin yarda ba.
Wanda yake bin liman, kuma liman yana karatu, shi kuma yana karatu tare da liman a hankali. Wanda yake kusa yana karatu.
Eh.
Ya ne mutum?
Aha. Ba daidai ba ne ba, wannan hukunci ne wanda an shahe shi. In liman na karatu shiru ake yi, a saurara. Liman yana karatu shiru ake yi. Mun gane ko? Musamman yanzu ba ga kiyamul laili za ta zo ba, za ka ga duk mutane kowa ya riƙo Qur'ani, wani ma gingide yake, wani ma bai san ina ake ba, rigima ce kawai. Wata ma saboda ta ga ƙawarta ta ɗauko, ita ma abin nan na ado dai bari ta ɗauko ta riƙe. In kika ce ma baruka ina ne ake, uhu. Ba ta san ina ake ba. Ko wannan duka hayaniya ce, ba daidai ba ne ba. Liman in shi ya halitta in zai ya karanta, ya buɗe ya karanta, ya buɗe in bai hadace ba. Kuma ai sai ya hadace inda ya hadace kawai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Shikenan ko? To, abin da muka karanta ne daidai, ko akwai tambaya? Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka shirye da mu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah ka raba mu da talallabiya cikin lamarin addini. Ya Allah muna roƙonka ka sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da matasan musulmi baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Duka muna da buƙatoci mabambanta. Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Allah ka zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.